Sabuwar shekara, sabuwar coronavirus. Shekarar 2020 ta kasance shekara mai cike da matsi, firgici, damuwa da tsoro, duk a dalilin cutar COVID-19. A yau take 1 ga watan Janairun shekarar 2024. Ina ma kowa barka da shiga sabuwar shekara. Amma dai ba ma son wannan shekara ta kasance kamar shekarar 2020. Sai da kuma Allah Ubangiji shi ke tsara yadda ya so. Wata sabuwar cutar coronavirus ɗin ta sake barkewa a ƙasashe da dama a faɗin duniya, wadda ake kira da COVID-19 JN1, kuma a kirata da coronavirus sabon salo. Masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau, za ku ji cewa rundunar sojin ƙasar Amurka ta fitar da sanarwar cewa sojojinta da ke tekun Bahar Maliya sun nutsar da ƙananan jiragen ruwa mallaki na ƙungiyar Houthis a jiya Lahadi, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 10 daga cikin sojojin na ƙungiyar Houthis. Ƙasar South Africa, wato Afirka ta Kudu, ta maka ƙasar Isra'ila a babbar kotun duniya a bisa laifin kisan kiyashi da take wa Falastinawa a Gaza. Kazalika za ku ji cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun kashe tsohon ministan ƙasar Falastinu da shi da iyalansa a wani hari da suka kai zirin Gaza a jiya Lahadi. Labarin da za mu tattauna kenan a kai a cikin bidiyon namu na yau. An sake gano, ko kuma ce an sake ƙirƙirar wata sabuwar cutar coronavirus ɗin, wadda masana kiwon lafiya suke kira da COVID-19 JN1, kwatankwacin wadda ta faru shekaru 4 da su gabata. A halin yanzu dai cutar ta riga da ta bazu a cikin ƙasashe da dama a faɗin duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar da wata sanarwa a ranar Talatar da ta gabata cewa an fara hango wannan cuta ne a ƙasar Amurka a watan Satumba shekarar 2023. A halin yanzu kuma cutar ta bazu a cikin ƙasashe 41 da ke faɗin duniya. Cutar na da saurin yaɗuwa, wanda hakan ya sa hukumomin lafiya faɗin duniya suka ƙara mai da hankali wajen sa ido da kuma fargabar kada a ƙara maimaita shekarar 2020. Cutar ta fi yaɗuwa a ƙasar India sama da kowace ƙasa a faɗin duniya. Hukumar lafiya ta ƙasar India ta bayyana cewa mutane 841 ne suka kamu da cutar a cikin watanni 7. A gabaki ɗaya duniya kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ba da sanarwar cewa mutane 7,344 ne suka kamu da wannan cuta ta JN1. Mafi yawancin rahoton, idan aka cire ƙasar India, suna zuwa ne da ƙasar Faransa, Canada, Singapore, Birtaniya da ƙasar Sweden. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa ƙasar China ta ba da rahotanni bakwai na kamuwa da cutar a satin da ya gabata. Taƙaice dai wannan cuta tana kan gabar barazana ga duniya a halin yanzu. Alamun cutar coronavirus JN1 ba su da wani bambanci da na corona 2020. Hukumar Lafiya ta Duniya ta shawarci mutane a faɗin duniya da su ci gaba da yin abubuwan da suka saba na kare kai a baya, kamar su wanke hannu, sa abin rufe baki da hanci wato nose mask, da nisanta taron jama'a da dai sauransu. A taƙaice dai za a iya cewa coronavirus ce ta dawo da sabon salo. Allah ya kare mu daga miyagun kaddarori. Ƙasar Afirka ta Kudu, wato South Africa, ta maka ƙasar Isra'ila ƙara a kotun duniya. Ƙasar ta buƙaci kotun ƙasa da ƙasa ta ICJ a ranar Juma'a ta ba da umarnin gaggawa na bayyana ƙasar Isra'ila a matsayin wadda ta keta haƙƙinta a ƙarƙashin yarjejeniyar kisan ƙare dangi na shekarar 1948 a yunƙurin ƙasar na murƙushe ƙungiyar Hamas ta Falasɗina a Gaza. Kotun ICJ mafi yawancin lokuta akan kira ta da kotun duniya. Kotu ce da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ke zuwa domin warware takaddama tsakanin ƙasashe. Amma dai ma'aikatan waje ƙasar Isra'ila ta mai da martanin cewa ƙarar da South Africa ta kai ta ba ta da wani makama balantana tushe. Ƙasar South Africa ta shigar da wannan ƙara ne bisa zargin cewa ƙasar Isra'ila ta keta mata haƙƙinta a matsayinta na ƙasa mai cikakken 'yanci bisa wata yarjejeniya da ake kira yarjejeniyar Holocaust, wanda ya bayyana irin abin da ƙasar Isra'ila ke yi a matsayin hallaka al'umma ga baki ɗaya ko kuma wani kaso daga cikinsu. Amma dai har yanzu kotun bata saka ranar sauraron wannan ƙara ba. South Africa ta buƙaci wannan kotu da ta gaggauta fitar da wasu umarni na hucin gadi ko kuma na gajeren lokaci wanda zai tilasta wa Isra'ila dakatar da hare-haren da take kaiwa cikin Gaza. South Africa ta ce wannan zaman shari'a ya zama dole a yi shi domin ba da kariya ga 'yancin al'ummar Falastinawa. Yayin da ake kallon kotun ICJ a matsayin babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya, ita ma kotun wasu lokutan akan yi watsi da hukuncin da take yankewa. A watan Maris na shekarar 2022 ta umarci ƙasar Rasha da ta dakatar da yaƙin da take da ƙasar Ukraine, amma kuma Putin ne kunnen uwar shegu da su. A martanin da ƙasar Isra'ila ta mayar dangane da wannan ƙara, ma'aikatar wajen ƙasar Isra'ilan ta ɗora alhakin wahalar da Falasɗinawa ke yi a halin yanzu akan ƙungiyar Hamas ta hanyar amfani da su a matsayin garkuwa da kuma sace musu kayan tallafi idan an kai musu. Amma kuma ƙungiyar ta Hamas ta ƙaryata hakan. Sannan ta ƙara da cewa Falastina da ke zaune a zirin Gaza ba abokan gaba bane ga ƙasar Isra'ila. Sojojinsu suna iya bakin ƙoƙarin su wajen kare waɗanda ba su da hannu a cikin wannan aika-aika. Yayin da ita kuma ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Falastina ta bayyana cewa wannan kotu ya zama dole ta gaggauta ɗaukar matakin kare Falastina a Gaza, da kuma kira ga Isra'ila da ta dakatar da hare-haren da take kaiwa. Dama tuni ita ƙasar South Africa ta rufe ga baki da ofishin jakadancin ƙasar Isra'ila da ke faɗin ƙasar, da kuma katse duk wata alaƙa da ke tsakaninsu. A tekun Bahar Maliya kuma, rundunar sojojin ƙungiyar Houthis sun bayyana cewa sun yi asarar sojoji 10 a sakamakon wani hari da sojojin ƙasar Amurka suka kai wa ƙananan jiragen ruwansu. Sun bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da suka fitar a jiya Lahadi. A cikin wannan sanarwa, sojojin na Houthis sun ƙara da cewa jiragen nasu na gudanar da ayyukan samar da kwanciyar hankali da kuma tsaro da kare zirga-zirgar jiragen ruwa. Bugu da ƙari, suna ayyukan su ne da suka saba na bada agaji na hana duk wani jirgin ruwan da ke ɗaukar kaya wanda ke da alaƙa da ƙasar Isra'ila shiga ko kuma fita daga yankin. Kazalika, ita ma rundunar sojan ƙasar Amurka ta fitar da sanarwa duk dai a jiya Lahadin da ta bayyana cewa sojojinta sun nutsar da wasu jiragen ruwa guda uku da suka kai farmaki akan wani jirgin ruwa da ke ɗauke da kwantenoni a tekun Bahar Maliya, yayin da suke ci gaba da sintiri na yaƙi da ayyukan 'yan tawayen ƙungiyar Houthis a cewar su. Wasu jiragen yaƙi guda biyu mallaki na sojojin ƙasar Amurka, USS Eisenhower da kuma USS Gravely, su ne suka kai wannan farmaki akan ƙananan kwale-kwalen ƙungiyar Houthis. Sun ce sun yi haka ne a sakamakon kiran agajin gaggawa da wannan jirgin ɗaukar kayayyaki mai ɗauke da tutar Singapore ya tura musu. An bayyana cewa wannan jirgin ruwa da aka yi wa farmaki ya fito ne daga kamfanin Maersk Hangzhou. Dama shi kaɗai ne kamfanin da ya taurin kai daga cikin sauran kamfanonuwan da jiragen su suka daina bi ta tekun Bahar Maliya, duba da cewa ya kasance babban kamfanin jiragen ruwa masu jigilar kayayyaki a ƙasar Amurka. A Gaza kuma, sojojin ƙasar Isra'ila sun kashe tsohon ministan Alƙaf da kuma harkokin addinin Falastinu mai suna Yusuf Salame. Sun kashe shi ne a jiya Lahadi a sakamakon wani hari da suka kai gidansa da ke tsakiyar Gaza. Kazalika, sun kashe da dama daga cikin iyalansa a wani hari da suka kai sansanin 'yan gudun hijira na Magazi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Wafa ya rawaito. Kamfanin dillancin labarai na Anadolu ya bayyana cewa Yusuf Salame mai shekaru 69 ya kasance tsohon mai wa'azi a masallacin Al-Aqsa da ke gabashin Kudus. Kazalika, ya taɓa zama ministan Alƙaf daga shekarar 2000 zuwa shekarar 2006. Ƙasar Isra'ila dai ta ci gaba da kai har-haranta cikin Gaza ta ƙasa ta sama. A halin yanzu sun kashe Falasɗinawa 21,822, galibi daga cikin su mata ne da ƙananan yara, tare da raunata sama da 56,000 da kuma wasu da ke ƙarƙashin baraguzai da ba za a iya ceto su ba. Kazalika, sojojin Isra'ila za a iya cewa sun rusa gabaki ɗaya gine-ginen da ke cikin Gaza. Amma hakan shi ke taimakawa sojojin Hamas wajen ci gaba da hallaka sojojin ƙasar Isra'ila da kuma tarwatsa musu tankokinsu. Sai dai hare-haren da sojojin Hamas suke kaiwa ta sama zuwa ƙasar Isra'ila baya samun sauka, duba da cewa ƙasar Isra'ila na da wani makami da ke tarwatsa rokoki tun suna sama da ake kira da Iron Dome Air Defense. To Allah ya samu dace. Masu kallo na, duka duka ne na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa daga nan labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta ku follow, ku like, ku share idan kuna kallon mu daga YouTube ne, kuma ku taimaka kuma na subscribe. Ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.